Sun zama ɗaya. Ne miki alƙawar har abada ba zan bar ki ba.
Jini na da naka sun riga da sun zama ɗaya. Ne maka alƙawar har abada ba zan bar ka ba.
Saƙon zuciyata za na faɗa miki sirrikana. Sun ya shiga jasadina haɗa da ruhina. A duniyar soyayya ke zana bai rikon kaina. Sai ki kula da ni baby na kare da na sha wuya mai sona.
Eh, kai ne abin fahari na ko ina za na je. Na ɗau anniyar soyayyar ka bangaraje. Duk inda zan je kuma ko ina za na je. San ka ne ke ban zuciya ciki har waje. Duk inda ka je nema nan za na je. Ko gari ko daji inda da kai za na je. Ni zuciyata a san ka ta makanta. Ka mina alƙawar har abada ba ka bar ni ba.
Jini na da naki sun riga da sun zama ɗaya.
Ne maka alƙawar har abada ba zan bar ka ba.
Jini na da naki sun riga da sun zama ɗaya.
Ne maka alƙawar har abada ba zan bar ka ba.
Sai jini ya zo ɗai sannan za a yi abota. Ke na zaɓa, ke na fitar a dukkanin mata. A kwana a tashi da ni da ke za mu hau mota. Mu je shaƙatawa da nisan ba zan bar ki ba mai sona.
Eh, duniya ce mini daɗi tun da gani gaka. Kai ne madubi ko a ina ina faɗin ka. Ni dai abin tsoro na kar da in rasa ka. Ni ta kace kai nawa ne ba zan bar ka ba mai sona.
Jini na da naki sun riga da sun zama ɗaya.
Ne maka alƙawar har abada ba zan bar ka ba.
Sai ai sati ban ji an tana sanar da bidiyo ba. In ko ba za ki bici mai yake ba gidan nan. Yaya maza suna nan suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bilicin.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na yasa ta ƙi masan shanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin kai ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne.
Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.
Sai ta mai bulita.
Oya.
Kin ga fuskar ki?
Peace yo.
Mai bulita. Mu je shiga wajen duhun can.
Zai iskancin mu.
Kai.
‘Yan uwana maza da mata, albishirinku, Kwamanda Mai Fara ya fito muku da wata fitacciyar fara mai daɗin gaske. Ka san Allah, in gaya maka gaskiya, wannan fara ta fi wani naman daɗi. Gashi ta ji magi. Kai, don Allah kar ku bari a baku labari, sannan kuma har da tsami gaye. Ga alawan madara da dai sauransu. In kuna buƙatar wannan abin za ku same shi a lamba kamar haka. Sai ku tuntuɓi lamba kamar haka. Don haka, ita wannan fara da kuke ganin ta har da wani sinadari da ake sawa a ciki, amma dai ba za ku fahimci me nake nufi ba sai kun ci kun ji. Don wallahi wannan farar da kuke ganin ta, ayyara ta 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 ta, wallahi in gaya muku ta fi wani balangon daɗi, ta fi wani tsiren daɗi. Ka san yadda nake son wannan fara kuwa? Kwamanda Mai Fara, Allah dai ya ƙara kai. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Da Allah masoya na ku zo ku ci wannan faran, tana da daɗi wallahi.
Akwai su ɗan guri.
Assalamu alaikum. Sunana Minal Abubakar ‘yar mama, wacce aka fi sani da Zulaiha ta cikin shirin Daɗin Kowa a gidan Baba Kamai. Ina gaishe da masoyana kuma ina musu barka da sallah, tare da yi muku albishir za mu saki wannan series ɗin namu da kuke kalla mai nishaɗantar da ku, yana faranta muku rai, kuma muna jin daɗin hakan, dama saboda ku muke yi. Mai suna wannan series ɗin namu wanda kuke jin daɗin shi, dama don ku muke yi, don mu nishaɗantar da ku, mai suna Gidan Hada-Hada. Za mu sakar muku da shi yau Asabar in Allah ya yarda ƙarfe 8 na dare. Duniya gabaki ɗaya. Don Allah muna so ku zo ku kalla. Za mu saka muku episode na 17 in Allah ya kai mu ƙarfe 8 na dare, sai kun kalla. Na gode. Don haka masoyana, ban ɗauke wa kowa ba. Kowa ya kalla domin ni ma ina kalla saboda jin daɗin sa nake. Yayi ko?